Labaran yadda muka sami sun soma da tarayyar Najeriya, inda gwamnati ta dage cewa ta ƙudura aniyar fara aiwatar da sabbin dokokin gyaran haraji a ranar 1 ga watan Janairun shekarar da zamu kama 2026 kenan. Tana mai cewa gyare-gyaren an yi su ne don haɓaka haɗin kai a fannin tattalin arziki da kuma wadata ga 'yan Najeriya. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kenan kan manufofin kuɗi da gyaran haraji, Taiwo Oyedele, ne ya bayyana hakan a Lagos a jiya Juma'a. Oyedele ya ba da wannan tabbaci ne bayan ya gabatar da sabuntawa kan aiwatar da gyaran haraji ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ke hutu na ƙarshen shekara a birnin Lagos. Da yake jawabi ga manema labarai bayan taron da ya gudana ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, Taiwo Oyedele, wanda ya samu rakiyar shugaban hukumar haraji ta tarayya Zacchaeus Adedeji da shugaban kwamitin aiwatar da manufofin haraji na ƙasa Joseph Tebe, ya ce kwamitin a shirye yake ya aiki da majalisar dokoki ta ƙasa. Ya ƙara da cewa kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, akwai huɗu daga cikin waɗannan dokoki, kuma biyu daga cikinsu sun riga sun fara aiki. A Burkina Faso, 'yan sanda sun samu nasarar cafke sama da mutane 20 da ake zargi da safarar mutane da kuma tilasta shiga aikin karuwanci. Hukumi sun ce ana zargin mutanen da safarar 'yan matan Najeriya tare da tilasta musu shiga aikin karuwanci. Hukumar na Burkina Faso sun sanar da miƙa waɗannan mutane da aka kama zuwa kotu domin amsa tuhumar da ake yi masu da suka hada da hannu a safarar mutane, tilasta musu shiga aikin karuwanci da kuma safara da halasta kuɗaɗen haramu. A ƙarshe, 'yan sanda sun sanar da ceto 'yan matan Najeriya sama da 200. A ƙasar Gine Conakry, 'yan takarar shugaban ƙasa tara ne a hukumance suka samu amincewar hukumar zaɓe dangane da zaɓe da za a yi a gobe Lahadi. A ranar Alhamis ne 'yan takarar suka gudanar da gangamin siyasa na ƙarshe, inda shugaban majalisar sojin ƙasar, Janar Muhammad Doumbouya, mai shekaru 41, ya samu gana da magoya bayansa a taron da ya gudana a birnin Conakry. Yallai da dama ne a Senegal, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, suka ce an tsare wasu matasa daga arewacin ƙasar a Ghana tsawon makonni da dama. Matasan da ke da burin isa Canada sun fada hannun wasu 'yan yaudara ƙarƙashin wata ƙungiya na masu aikata laifuka da kuma safarar mutane. Wani bincike daga jami'an tsaro ya gano cewa matakin da ƙasar ta Canada ta ɗau a shekarar 2021 na buɗe kan iyakokinta ga 'yan ƙasashe daga Afirka masu magana da harshen Faransanci ya samar da ƙungiyoyi da ke amfani da sunaye na bogi da nufin aikata zamba da damfara, inda wasu da ke da niyyar wannan tafiya suke fadawa cikin wani yanayi da ke kai su ga rasa rayukansu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A Somalia, kwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi a cikin wani rahoto cewa ƙungiyar Alshabab tamkar babbar barazana ce ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar da kuma yankin gabaki ɗaya, ciki har da makwabciyar ƙasar Kenya. Duk da ci gaba da ƙoƙarin soji da dakarun Somaliya da sojoji na ƙasa da ƙasa ke yi na daƙile ayyukan ta ikon wannan ƙungiya ta Alshabab da ƙarfinta na ci gaba da wanzuwa zuwa wasu yankuna. A jiya Juma'a ne Isra'ila ta sanar da amincewa da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a hukumance, yankin da ya sanar da ɓallewa da kuma ayyana kansa a matsayin jamhuriya daga Somaliya. Sanarwar ta Isra'ila ta haifar da fushi a Mogadishu. Sai dai ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU a jiya Juma'a da babban murya tana mai bayyana adawarta da kuma watsi da duk wani shiri na halasta batun amincewa da yankin Somaliland a matsayin yanki mai cin gashin kansa, bayan da Isra'ila ta ayyana cewa tana kallon yankin da ya ɓalle daga Somalia a matsayin ƙasa mai cin gashin kai.
RFI.
'Yan sanda a Faransa sun kama wani mutum da ake zargi da dabawa mata uku wuƙa a cikin wani a tashar jirgin ƙasa na birnin Paris yayin bukukuwan ƙarshen shekara da ke ci gaba da gudana. Rahotanni na nuni cewa an kai wa mutanen uku hari ne a wurare uku daban-daban a kan titin jirgin ƙasa na layi uku wanda ke ratsa tsakiyar birnin Paris, kamar yadda hukumar ta mai kula da layin jirgin ƙasa ta sanar zuwa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Wani ɗan jarida na kamfanin dillancin labaran Faransa AFP a tashar jirgin ƙasa ta Republic ya hango wasu jami'an tsaro na ƙoƙarin kai ɗoki ga wata mata da su samu rauni a kafa. A Siriya, wani bam da ya tashi a cikin wani masallaci da ke tsakiyar ƙasar ya yi sandiyar mutuwar mutane takwas 'yan kabilar Alawita a Homs. Karin da hukumi suka danganta da ta'addanci an kai shi ne kan wani masallaci mai suna Ali Ben Abi Talib a daidai lokacin sallar Juma'a jiya kenan a unguwar Wadi Aldahab da ke Homs, kamar yadda ministan cikin gidan ƙasar ya sanar. A jiya Juma'a ne wani alkalin ƙasar Malaysia ya zartar da hukuncin ɗaurin tsohon firaministan wannan ƙasa Najib Razak na shekaru 15 a gidan yari bayan samun sa da hannu a almundahana da halasta kuɗaɗen haramun.
A ƙarshe kuma, a yau Asabar ne Thailand da Cambodia suka amince da tsagaita wuta nan take a rikicin na kan iyaka da ya sandiyar mutuwar.